إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Za mu tashi babun ahabbul asma'i ila Allah azza wa jal, babin da zai magana akan mafi soyuwar sunaye a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafi soyuwar sunaye a wajen wa? Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk sunan da ya zama mafi soyuwa a wajen Allah ya nuna wannan sunan ya ƙunshi alkhairi, alkhairin kuma mai tsantsa. Dan sunaye kamar yadda malamai suka yi magana, suka yi rubutu, akwai al'asma'ul muharrama, sunayen wanda sanya su haramun ne. Sunan duk da yake da alaka da shirka, wannan sanya shi haramun ne. Akwai al'asma'ul mazmuma, sunayen da suke akwai zargi a cikinsu, me su bai kamata ya sa wannan sunan ya dinga tunƙaho da su ba. Akwai al'asma'ul makruha, sunayen da suke an ƙyamaci mutum ya sa su. Sannan kuma akwai al'asma'ul hasana, sunayen da suke mai sun yi kyau, in mutum ya sa ya yi kyau, haka ya kamata. To wanda suka fi haɗari a nan su ne al'asma'ul muharrama, wanda ittafaqa ulama'u ala taharimi kulli ismin mu'abbadin li ghairi Allah subhanahu. Malamai sun yi ittifaqi wajen haramcin dukkanin wani suna da ake jogana bautar Allah zuwa ga wannan sunan. Bautar Allah da ake wa Allah, sai wani ya maida wannan bautar sunansa ne kuma zuwa ga wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Nahwa, misalin haka shine Abdul Masihi. Wani ya ce shi bawan waye? Eh? Annabi Isa ko? Annabi Isa ai baya halitta, baya da bawa mallakinsa, shi ma bawa ne zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Akwai Abdul Zahra, suna nan yan Shi'a suna sa wannan sunan, shi bawan Zahra, Fatima kenan ko, yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma wannan sunan haramun ne da ittifaƙin malamai, haramun ne sa wannan sunan. Akwai Abdul Ka'aba, mutum ya ce shi sunansa me? Bawan Ka'aba. Ba Ka'aba gini ce daga cikin me? Gini, amma mai daraja. To amma tare da haka mutum bai halatta ya faɗa haka ba. Akwai Abdul Hussein, wa'anda su ma 'yan Shi'a sun fi sa wannan sunan, bawan Hussein. Akwai Abdul Inyas. Abdul Inyas, kaga mai bautawa kenan. Inyasi mutum ne, ba Allah ba ne ba, mutum normal ba, adi. Ina ba ta fahimci wannan. Ba da wani karjini ko daraja da zaka canja masa, sam mutum ne, ba a bauta masa. Wani yaro ya je ya yafa rigarsa, ya ce ma yanzu ba zai shiga wuta ba saboda ya yafa rigarsa. To ka mutu da wannan aƙidar ka gani, sanda za a babbaka kai muna ina? Kawai wai saboda yana hai, subhanallah, Allah ka raba mu da shirka malam. Abdul Inyas, ko mutum ya ce shi bawan Tijjani ne, wannan duka shirka ne. Duka menene? Shirka ne. Wa Abdul Nabi, akwai masu cewa su Abdul Nabi. Da yawa irin wannan abubuwan yana ja mutane iskali. Bawan annabi, in dai da wannan baya halatta. Wasu kuma suna sa Abdul Rasul, duka bai halatta ba, haramun ne. Ka ganta wani ya zo ya yi waƙa, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya maɓarnata ne sosai, ya ce mu ba mu isa mu zama bayan Allah ba, sai ce annabi shine kawai bawan Allah, amma mu bayin annabi ne. Shirka ne.
Mu bayin waye? Shikenan. Haka ne? Da haka duka wannan abubuwan sai mun haƙura, mun fahimce su, mun gamsu a cikin zuciyarmu shine daidai. Ba burgewa ba ne ka sa wa ɗanka bawan annabi, kuskure ne. Ka san ko duk iblisancinka, ka san ni masoyin manzan Allah ne. Duk shaidancinka, da ya halatta wallahi sai mu saka, amma ba halal ba ne, kuma malamai ne suka faɗa, yana nan a rubuce. To saboda wannan kwakyariya ta wajen sa sunaye, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga an sa mutum suna mara kyau sai ya canja masa. Babun da zai magana ahabbul asma'i ila Allah azza wa jal, mafi soyuwar sunaye zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا أحمد قال حدثنا هشام بن سعيد قال أخبرنا محمد بن مهاجر قال حدثني عقيل بن شبيب عن أبي وهب وكانت له صحبة. Suka ce shi Abi Wahab yana da sahabbantaka, cewa shi sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma magana da tafi inganci shine wasu suna da maganganu akan haka. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, tasammu bi asma'il anbiya'i, ku sa sunaye in za ku sa sunayen annabawa. An gane wannan? Tasammu ko tasammau bi asma'il anbiya, tasammau bi asma'il mai anbiya, ku sa suna sunayen wa? Sunayen annabawa. To kaga sunayen annabawa suna da me? Suna da kyau sosai. Ibrahim, Musa alaihi salatu wassalam, ko Isa alaihi salatu wassalam. Amma Annabi Lut, mutane ba su cika sa Lut ba, ko ba ka ba ne ba? Ba su cika sa Lut ba. Akwai dalili. Wa ahabbul asma'i ila Allah azza wa jal Abdullahi. Abdullahi mafi soyuwa a wajen suna a wajen Allah shine me? Ka sa sunanka me? Abdullah. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin malaman hadisi suna yin alkunya da wannan suna, suna yin alkunya da wannan suna, bawan Allah. Yanzu ka jingina wannan ɗan naka zuwa gawa Ubangijin da ya halicce shi, shine Abdullahi. Wa Abdurrahman, dawa Abdurrahman. Kaga wannan ita ce alkunyar Profesa Dr. Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, ko kuma ita ce alkunyar Albani Zaria, manya-manyan malaman sunna jigajigai. To za ga duk wannan ko a da Nasiruddin Albani ma wannan ita ce alkunyarsa. To sukan yi alkunya da wayannan sunan saboda aƙida da kuma aiki da wannan hadisin. Wa asdaquha Harithun, mafi gasgatuwar sunaye shine Harithun. Me Harithun? Mai tsururuta, mai aiki, mai nema, neman duniya da lahira. Ina ba ta fahimci wannan shine Harithun. Zai iya ɗaukan ma'anar ma manomi. To da haka wannan sunayen suna daga ciki. Wa Hammamun, mai himma. Mai himma. To wannan sunayen gaskatattun sunaye ne. A san mutum a san sana'arsa, a san mutum akan nema, a san mutum akan me himma da ƙoƙari. Wa aqbahuha harbun wa murratu. Harbun wa me? Wa murratu. Me harb? Yaƙi, ba zaman lafiya. Ina ba ta binci wannan. Tsokane tsokane. Murra kuma ne ɗaci. Kamar wani gari wanda ake cewa Kunci.
Kaga wannan shi ma kamata a canja wannan sunan ko? Akwai sunaye gurare an ce an canja ko? Me aka mai da shi? Eh, gari. To ya bi gari ko gari? To yayi ko ma dai me, ba dai an canja ba. Allah karka kuntata mana. Kuma an ka je garin sai ka ga wannan tasirin, bishiyin garin ma a bushe suke wallahi. Gashi titin baya da daɗi na shiga garin, sannan gashi a can loko. To kaga wala Allah yanzu da aka canja wannan sunan, Allah yadda Allah ya kai musu sauƙi, Allah ya canja mana. To ba daɗi ka ɗauki wani suna na ƙunci ka sa wa me, ka sa wa ɗanka, ko ka sa masa wani abu na ta'addanci ta'addanci. Akwai sunayen wasu yara guda biyu da na ji a sharaɗa, wato da ashar ma aka haɗa sunan, babansu ya sa musu sunan. Ba zan iya faɗa ba, ba zan iya faɗa ba, amma da ashar ma ya sa musu sunan. Allah ya kare mai tsari. Wannan hadisin ya inganta, amma banda jumlan nan ta tasammau bi asma'il anbiya. An bayyanta wannan jumlar bata inganta ba, duk da ita ma wasu malamai sukan kawo mata shawahid, amma ragowar ya inganta idan aka kalli wasu hanyoyin na wannan hadisin. An gane ko? Zaka hadisin yana da kyau. Qala Imam al-Bukhari rahimahullah, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari yake cewa haddasana Sadaqa, sunansa kenan Sadaqatu. Qala haddathana Ibnu Uyayna qala haddathana Ibnu Munkadir an Jabirin qala wulida lirajulin minna gulamun, an haifa wa wani mutum daga cikin mu ɗa, fasammahu, sai ya sa masa suna Alƙasima. Wani daga cikin sahabbai ne aka yi wa haihuwa, da ya tashi sai ya sa wa sunan sai ya sa wa ɗansa suna ne Alƙasim. Faƙulna, sai sahabbai suka ce da wannan mutum, la nukannika, la nukannika Abal Qasimi, ba za mu kira, ba za mu maka alkunya da Abal Qasim ba, ba za mu yi ba, wala karamata, ba ma za mu girmama ka mai maka wannan alkunyar ba, ba za mu faɗa baka ba. Fa ukhbira an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa qala, sai aka ba annabi wannan labarin, sai ya ce sammi ibnaka Abdurrahman, ka sanya wa ɗanka suna Abdurrahman. Kun gane da kyau? Saboda annabi ya hana a yi alkunya da alkunyarsa lokacin da yana rayu. Malamai sun tattauna akan wannan matsalar, suka ce ba za ka yi alkunya ka sa wa ɗanka Alƙasim sanda annabi yana raye ba. Menene fikihun? Saboda ba daidai ba ne ba, yanzu annabi yana zaune, wannan sunansa Abul Qasim, wannan ma haka Abul Qasim, ko ina ba ta an gane. Sai a kirawo wani ya ce ya Abul Qasim, an gane? Kaga annabi zai jiyo, shi ma zai yi mai. To wannan ake so a kaudar, saboda girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba dan yin alkunya da sunan kuskure ba ne ba. To yanzu wannan mas'ala tunda annabi baya raye, ta kau ko bata kau ba? Da haka a yanzu mutum zai iya yin mai alkunya da wannan sunan. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan yake nuna maka cewa Allah ya girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama da yanda ya girmama kowane irin ɗan adam a duniya. Mun gane wannan? Wannan hadisin ya inganta, balma yana cikin Bukhari da Muslim. Babun da zai magana tahawilul ismi ila lismi, tahawilu alismi ila lismi, ka canja suna zuwa ga me? Zuwa me? Zuwa ga wani sunan. Da sunansa me? John.
Yanzu ya musulunta, haka ne? Sai a mai da sunansa me? John da Hausa mai sunan John? Yahaya ko? To sai ya koma mai sai a sunanka Yahaya. An bayyanta? Ka san ƙala rawi ya ce shi ba zai iya cewa annabi prophet ba, ce ba zai iya faɗar haka ba. To wannan babin zai magana akan canja suna zuwa ga me? Zuwa ga wani sunan. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثني أبو حازم عن سهل قال أوتي بمنذر بن أبي أسيد إلى النبي صلى الله عليه وسلم حين ولد. An zo da Munzir ɗan gidan Usaid zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka haife shi. Fawada'ahu ala fakhidhihi, sai annabi ya ɗora yaron akan cinyarsa ya zaunar da shi. Yaron da aka haifa ɗin kenan, annabi ya zaunar da shi akan me? Cinyarsa. Wannan yana nuna karamcin annabi sallallahu alaihi wasallam da tawadu'unsa a mazauninsa na shugaban duk duniya. A kawo wani talaka daga cikin talakawan gari ya samu haihuwa ya ɗauko ɗan, haka suke wa annabi. Ba wani mai kuɗi ko talaka ko a'a, kowa ne in aka mai haihuwa zai kawo ɗansa wajen annabi, annabi ya ɗora ɗan akan cinya. Wasu yaran ma an kawo su sun yi wa annabi fitsari. Ko hadisi ko da cikin Umdatul Ahkam, annabi kuma ya ɗauki yaron ya masa wasa. To annabi ya ɗora shi akan me? Cinyarsa. Kaga wannan yayin shine asalin tabarruki da albarka. An gane wannan? Annabi ya ɗora yaron akan cinyarsa. Wa Abu Usaidin jalisun, babansa kuma yana zaune a gurin. Falahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi shay'in baina yadayhi, sai wani abu ya ja hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ya zo ari ya bujiro, sai annabi ya maida kallonsa da saurarensa zuwa ga wannan abu. Mun fahimta da kyau? Ai mun gane kalmar jan hankali ko? Kar mu ce ya ɗau hankalin annabi ko? Kar mu ce haka. Jan hankalin ma da wata kalma sai mu canja wacce tafi daɗin ji ko? Ba zan iya cewa ya ɗauke hankalinsa ba, ni ba zan iya faɗa ba. Ina ba ta fahimci wannan. Ya ya kamata mu ce? Wani abu da ya shagaltar da shi. Wannan yayi? Wannan yayi? Ma'ana ta fito? Wani abu ya shagaltar da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda asali idan an kawo yaron nan annabi yakan masa addu'a, yayi kaza, yayi kaza, to ba a samu an yi haka ba. Amma wani abu ne ya zo wanda ya shagaltar da annabi sallallahu alaihi wasallam, shagaltarwa ta yabo. Ina so in koya mana ladabin taka tsantsan wajen magana da annabi. Ko za ka fassara hadisi sai ka nemo me? Akwai kalmar da sai ka lalibi wacce tafi dacewa, tafi dacewa, tafi dacewa. Ina ba ta fahimci wannan. Sannan za ka faɗa. Wa amara Abu Usaidin bibnihi, sai annabi ya umarci shi wannan Abu Usaid da ya ɗauke ɗansa. Fahtumila min fakhidin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauke wannan yaron daga cinyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fastafaqa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dawo cikin zamansa na farko. Ina ba ta fahimci wannan. Idan mutum ya shagala da wani aiki sai ya gama, ba zai dawo ba. Misali in a tsaye wancan aikin ya zauna, sai ya dawo yanda yake. Ina ba ta fahimci wannan. Bayan ya dawo yanda yake, faƙala, sai annabi ya ce, aina sabiyu, ina wannan yaron da aka kawo ɗazu? Faƙala Abu Usaid, sai Abu Usaidin ya ce, qalabnahu ya Rasulallah, ai mun ɗauke shi mun mai da shi gida ya ma'aikin Allah. Ƙala masmu, sai annabi ya tambaya ya ce, to me sunan yaron? Ƙala fulanun, sai aka gaya annabi sunansa kaza, fulanun, wani suna daban. To sunan bai wa annabi ba. Ƙala, sai annabi ya ce, la, a'a, Wannan sunan ba haka ya kamata a sa masa ba, ba wannan ne sunan da ya dace da shi ba. Lakin ismuhu Munzir. Annabi ya ce amma daga yau sunansa wa? Munzir. Menene Munzir? Eh, mai gargaɗi ko? Inna arsalnaka mai shahidan wa mubashiran wa mai yawa mai gargaɗi kenan. Munzir ismu fa'il ne min anzara yunziru inzaran. Ina ba ta fahimci wannan. Mai gargaɗi, sai annabi ya sa masa wannan sunan. To wannan me yake nunawa? Annabi yana canja wani suna wanda yake akwai wata kyamata a cikinsa zuwa ga me sunan da ba kyamata. Yanzu kamar idan ka je gidan ɗariƙun nan za ka ji wasu sunaye sai ka rasa, wai bazan lahi. To ka gani, to ni dai kar a ce na fiye matsawa, amma me bazan lahi? Shaho fa kenan. To ka gani, tsakani da Allah ba ko shahon Allah. Idan Bahaushe ya ce wane dukan shaho ne, me yake nufi? Eh, to ka gani, Allah ya sauke. Irin wa'annan sunayen duka bai kamata mutum ya a dinga sa irin wannan sunayen ba. Za ka ji wani suna an ce Matabuni, Rafsanjani, duk ka ji wani suna kamar sunayen aljanu, to sai ka je wajen suwan cananka, ba daidai ba ne ba. Da ka in za a sa suna, a zaɓi suna wanda yake da me yake da kyau, ko sunan da Allah ya fi so a sa wa yaro wannan suna. Ga sunayen nan masu daɗi. Sunan Sayyidina Abubakar ɗin ne da daɗi ko babu? Sayyidina Umar fa, Sayyidina Usman fa, Sayyidina Ali fa, eh, a gani sunaye ne masu daɗi. Mas'ud ko, a gani Abdullahi dan Mas'ud ko, duk sunaye ne masu daɗi. Daga akwai sunaye Muhsin, duk sunaye ne masu daɗi wanda in ka sa wa ɗanka kai kanka za ka ji daɗin wannan sunayen. Suna da ma'ana kuma sunaye ne wanda suna da tsafta. Sannan alal aƙalla annabi ya buga musu tamfi, dan da sun cancanci a canja za a yi mai, za a canja shi, amma annabi ya tabbatar da shi. Babun da zai magana abghadul asma'i ila Allah azza wa jal, sunayen da Allah ya fi tsana. Kaga wannan akwai matsala ma fa kenan. Sunayen da Allah ya mai, Allah ya tsana, Allah baya son a sa irin wannan sunayen. To kaga duk irin waɗannan sunayen menene adalci a kansu? Canja su. Duk sunan da aka ce Allah ya tsane shi, me shi bai kamata ya biyarin da shi ba. Sai sunayen da suke Allah yana son su, a wannan ake so mutum ya tsaya. Kafin na shiga wannan babin, akwai wani sarki da aka ‘yan kidnapping ko suka sace. Sarkin ina? Gobir. Suka ɗaure masa hannu, suka fasa masa ido, suka dinga dukansa. Ni a gani na musulmi na nagari na Allah ba zai wannan aikin ba. Farko muna yin addu'a, muna yin tawassali da abin da muka yi wa Allah ya ji daɗi, muna tawassali da abin da muka yi daidai, Allah ya kuɓutar da wannan bawa nasa, Allah kuma ya kwantar wa iyalansa da farin ciki da mabiyansa. Wannan sarki ya kai shekara 74. Shekara nawa? 74. Yaro matashi ya zo ya dinga dukan wanda ya kai sa'an mahaifinsa ko kakansa ma, kuma tare da haka ka dinga barazanar kashe shi, in ba a baka kuɗi ba za ka kisa. Wallahi al'azim, duk wanda ya saci wani ya azabtar da shi, ya jira ranar da babu wanda zai alƙalanci sai Allah. A wannan ranar zai gane kuransa. ‘Yan kidnapping, Allah shirye ku, amma ku sani kun ɗauki mummunar hanya.
Wannan bawan Allah da aka sace musulmi ne, mai sarauta ne. Manzo Allah ya ce idan wani mai karamci ya zo muku, yana gaya wa sahabbai, ya ce ku karrama shi. Ina jin mun karanta da ku a cikin wannan littafin hadisin da yake magana akan cewa manyan mutane ma da suke da wasu kurakurai wanda suke da kima, in dai kuskurensu ba addini zai cutar ba, manzo Allah ya umarce mu da mu kau da kai daga me tozarta su da wulaƙanta su. To yanzu a ɗauki mutum mai kima, mai daraja, dattijo, shekara 74 fa ba wasa bace, kuma a ce kana neman wai sai an baka wani abu na duniya wanda kai ya kamata kai tunanin wace hidima za ka yi masa. Kuma saboda lalacewar ƙasar mu ba, wai yanzu roƙo ake da bara a ba da kuɗin fansarsa, fanso rayuwarsa. Roƙo ake da bara a ba da kuɗin fanso shi ma. Sai an ja hankalin yanzu gwamnati akan ƙimar wannan mutumin ba, sai an ja hankalin gwamnati. Tsakani da Allah, a Najeriya muna shan wahala. Ƙasarmu, garinmu, inda aka haife mu, duk duniya ba mu da sama da Najeriya fa yanzu. Ba inda muka sani sai ina? Najeriya. Amma wahalar rayuwa ta yawa, ana maganar abinci, ana maganar man fetur, ana komai ma maganarsa ake, wahala ta yawa. Wallahi da gaske ne mutane suna cikin kunci a wannan rayuwar, ba wai ko na kusa ba fa. To wace iriyar ƙasa ce wannan? A sa muku bam a kashe ku, a sace ka. Babu wanda ba za a iya sacewa ba, dan an saci mutane masu daraja. Banda wannan, ba a saci Malam Ahmad Suleiman ba? Mutum nawa aka sata? Amma ba wai muna tallan a saci wa'annan da za mu faɗa ba ne. Ba mu taɓa ji an sace gwamna ba, ko an sace Tinubu. Kai ba gwamna ba, ba mu taɓa jin an saci ɗan gwamna ko ɗan Tinubu ba, ko ɗan shugaban ƙasa Buhari. Me yasa to? Su bayan da za a yi su ɗauku ne? Sai mu? To, akwai wanda ɗauke ɗansa in aka ya ɗauka ba a dawowa. Ko? Allah ka kare mu. Muna roƙon Allah ya dawo da wannan sarki cikin iyalansa. Allah kuma ya ba shi kariya, ya tsare mutuncinsa. Allah ya kiyaye rayuwarsa, Allah ya faranta wa iyalansa rai. Mu kuma Allah ya kare mu, ya tsare mu. Dan gaskiya a Najeriya babu wanda ya fi ƙarfin yanzu a sace shi a cikin talakawa da ɗaiɗaikun mutanen gari. In dai ba security ne da kai ba, kawai ka saddakar. Dan akwai hanyoyin da mutane da yawa sun daina bin su. Saboda wallahi mawuyacin hali, in dai zaka bi su yau gobe jibi ka yi mulazama, to insha Allah in ba sa'a ba. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Babun abghadul asma'i ila Allah azza wa jal. حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن أعرج عن أبي هريرة قال, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhnal asma'i inda Allahi, mafi munin suna ko mafi munin sunaye a wajen Allah, rajulun tasamma malikal amlaki, shine mutumin da ya sa sunansa wai shine sarkin sarakuna. Waye sarkin sarakuna? Shi kadai. Waye alƙalin alƙalai? Allah shi kadai. To bai kamata a ce maka kai ne giran dikadi wai alƙalin alƙalai ba. Wannan sunan Allah baya son shi. Sarkin sarakuna ko ba Allah baya so. Kawai kai sarki ne ko na wata gunduma, na wata area. Kai Kano ko da mai ka zo an fi ka kenan, ko ba haka ba ne? Sarakunan mu yanzu nawa? Amma ɗaya ne original, wanne? Ban san shi ba. A iya sani na dai sarakuna yanzu a Kano nawa ne? Amma ɗaya ne dole original. In faɗa muku? A'a, ai ba hadisi ba ne ko aya.
Kai, wato Kano, Allah, Allah ka tsawaita rayuwar Kano. Kano, wai fa yanzu in ka je Nasarawa ga me? Sarki. In ka je can fa? A'a, kar fa ku ɗebo da zafi, ni ina da taka tsantsan. Sarakuna fa biyu wai yanzu muke da shi, ko ina fa sarki ɗaya ne yake sarauta na gundumarsa, haka ne? Amma Kano sarki biyu. Eh? A ba aiki na ba ne. A ba ruwa na. Allah ya sa mu dace. Abin da muke kiran ‘yan uwanmu masu daraja, sarakunanmu masu kima, yana da kyau lalle su tsaya su yi sulhu ɗaya ya bar wa ɗaya. Akwai manufa ta cutar da Kano a ƙarƙashin wannan abubuwan. Abubuwa da yawa da suke faruwa da Kano, idan mai hankali ya tsaya ya nazari, ya san akwai wata maƙarƙashiya da ake shirya wa garin. Abubuwa da yawa. Yanzu wannan zanga-zangar da aka yi, wallahi al'azim ba haka aka so ta kasance a Kano ba. Amma duk da haka ba a rasa rayuka ba. Kafin ya faru a nan mun faɗa ai. Muka ce za a rasa rayuka. Muka ce a ji tsoron Allah ma, in dai dole sai an fita kar a yi mai sace-sace. Wani ya ce a yi musu addu'a. Kun tuna ko? To yanzu kaga ina yake ne? To yanzu ka auna ka gani, dan Allah zanga-zangar nan alkhairi ta zama? Duk irin yadda za a zagi malamai, za a aibata su, za a ce ba su kyauta ba. Zanga-zanga yanzu kuma da kan waɗanda suka fita ɗin, sanda suna cewa ba ta zame mana me ba, ta zama alkhairi ba. Aƙalla an rasa me? Rayuka. A rayukan da aka rasa akwai wani wanda ya fi kowa bani tausayi da tashin hankali. Ina da bidiyonsa. Shi an harbe shi, yana zubar da jini, an sa shi a motar 'yan sanda. Ana cewa ka ce la ilaha illallah. Yana ku riƙe min hannuna, mutuwa zan yi. Ya kasa faɗa. Aka ce ka ce la ilaha illallah. Ya ce ku riƙe min hannu, kuna gani zan mutu ba za ku riƙe hannu ba? Kuna gani zan mutu ba za ku riƙe hannu ba? Ka ce la ilaha illallah. Ya ce a'a, kuna gani zan mutu ba za ku riƙe hannu ba? Akwai tashin hankali ko babu? Kuma haka ya mutu. Hakan ya mutu. Kuma wallahi, wallahi ɗan waccan aƙidan ne. Wallahi tallahi. Ana ka ce la ilaha illallah, yana wai ba za ku riƙe hannuna. Ka san rai yana fita, eh? To ƙila wahala ce yake so a riƙe ma hannu inda ran, wallahu ta'ala alam. Amma ga kalmar da in ka faɗa ta ƙarshen rayuwarka shine shiga ina? Aljanna, ba za ka iya faɗa ba. To wace rayuwa aka kenan? To wace riba wannan shi ta haifar masa? Wala Allah da ya zauna Allah ya kawo masa wata fursa ya tuba ko ya gyara. Wannan shine fatanmu ga kowane musulmi. Amma ƙarshen natijar zanga-zanga shine an yi sace-sace, an lalata hanyoyin mutane, an lalata kadarori. Me fa'idar to? Ba abin da muka nuna wa duniya cewa mu wasu mutane ne ma wanda kwata-kwata ma ba mu san kanmu ba. Ka san ɗaya daga cikin manyan gwamnatocin nan fa da aka ce za a yi zanga-zanga ya ce za mu gani a TV muna cin abinci muna kalla. Haka ya faɗa. Kaga ƙarshe abin da suka kalla shiriritan mutane da wautar mutane da rashin wayewar mutane. Kai da ka fito zanga-zanga, me ruwanka kuma da sata? Kai kana faɗa cewa an saci dukiyarka kuma ka zo kana sata. Wannan abin baya da amfani tsakani da Allah. Baya da amfani tsakani da Allah. Ban taɓa ganin shekarar da ta zo da sharri a iya fahimta ta da saɓani da rashin wayewa irin wannan shekarar ba. Aka zo aka ce wai an raba malamai naira miliyan 16 shida. Allah ya wa Malam Abdallah Gadon Ƙaya rahama. Sai da ya zo ya huɗuba, aka sa shi yana ta rantsuwa. Ya ce wallahi ba wanda aka ba miliyan 16.
Amma huɗu bai ya bayyana wasu malaman ma da suka je sai da suka ci bashin kuɗin me. Na ce to shi wannan malamin me yasa ba zai tafi a mota ba? Kaga wannan shine Bahaushe yake cewa ban ci nanin ba. To ka gani? To miliyan 16, Malam Abdullahi ya ce miliyan 16 ɗin menene? A wani abu da ya faɗa. Cewa uban miliyan 16 ko? Malam ransa ne ya ɓaci wallahi. Ce mun fi ƙarfin miliyan 16 kuma gaskiya ne. Ni ɗin nan Sheikh Adam Abdallah. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan ƙaramin kuɗi ne baya da wata kima da darajar da ba a fi ƙarfinsa ba. Mai wani miliyan 16? Za a zo ko duk abin da aka tarko na shiririta me ake turawa? Malamai. Aka zo aka zazzagi malamai. Wannan shekara an zagi malamai sosai. Malamai manya fa bayan Allah wallahi an zage su sosai, an ci mutuncinsu. Ka gani wasu sun yi nadama, to alhamdulillah Allah ya biya musu. Allah ka da mu. To daga cikin suna mafi muni akwai sunan me? Mutum ya sa sunansa sarkin me? Sarkin sarakuna. Babu wani sarki na sarakuna in ba Allah ba. Mu gane wannan a cikin babin aƙidar mu. Ya zo a wata ruwayar cewa akhna'ul asma'i inda Allah. Ma'anarsa dai shine sunan da yake mafi fajirci, suna mafi muni, sunan kuma da yake Allah baya son sa shine wannan sunan. Ya zo a wata ruwaya a cikin Sahih Muslim, akhbathu wa aghyadhu. Akhme akhbathu wa me wa aghyadhu, cewa mafi muni mafi kaushin suna shine mutum ya sa wa kansa irin wannan sunan. An bayyance wannan ko? To kaga kenan sai mutum ya guji wannan sunan. A mazauninka na ɗan adam ka ce kai ne sarkin sarakuna, ka yi da'awar abin da ba haƙƙinka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai nau'i na girman kai a ciki da jiji da kai da isa. Kasancewarka sarki ba shine dalilin da zai baka damar yi wa mutane mai ba girman kai da ɗagawa ba, ba shine dalili ba. An gane wannan? Babun da zai magana man da'a akhara bi tasghir ismihi, wanda ya kira wani da suna na tasgiri. Waye zai iya gaya min tasgiri a Hausa? Eh? Wulakanta kuma tasgiri ba da Hausa ƙanƙantawa. Eh? Amma dai ba malaminka na Hausa ne ya gaya ma ba ko? Kai ma haka kawai dai kwakwalwarka tun da kai ba haushe ne. Na gane dai, amma mai ka fassara shi? Ƙanƙantawa. To sai waye? Ha? Ƙarami? Kamar ana cewa ai baba ƙarami ko? Ko ai shi haka ya faɗa. Waye ya faɗa? Na? Ƙasƙantarwa kuma? Akar kumullah. Ba zai ɗauka ba. A'a, ai yanzu larabci kai. Kamar Anas a ce ko ya ce Unais yanda ya faɗa. Ko kamar Tuwailib, ko ba haka ba, kamar Kulayb. Ai suna da yawa misali. Kamar Uwaimir. Da Hausa abin da ake faɗa shine tsigalau. Eh? Shine tasgiri. Abin da yake lalata mana Hausar mu shine in gausa ta yi yawa a ciki. Ha? Amma shine tsigalau, shine tasgiri. Tsigalau. Mun gane? Ha? Tsigalau mana. Shine tasgiri. Na? Ban ji ba. Abuwan mutum ɗaya magana, eh? Ai sai dai a baka jimla kuma yanzu. Ai shine Hausar. Shine Hausar. Kaga shi ba haushe kusan komai yana da shi, kaɗan ne abubuwan da bai da shi.
Ka fahimta? Bari in baka misali. Tsigai mace yaya me in an ce mace tsigai, me ake nufi? A'a. A? Yanzu ƙarfe nawa? Eh? Ai lokaci yayi ma. To mu dakata ana. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana.